Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali TV, idan ku a ko'ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Yau bakon namu bawan Allah ne wanda ya bada gudunmawa a ɓangare na ilimi, yanzu kuma ana dama da shi a ɓangaren siyasa. Hasali ma shi ke jagorantar wata jam'iyya da marigayi MKO Abiola ya takara a kanta a shekarar 1993, wanda ake ganin wannan zaɓe shine fi kowane zaɓe tsafta a Najeriya. Wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar SDP, kuma mai riƙonta a matsayin shugaba, acting chairman kenan, Professor Sadiq Abubakar Gombe. Professor, barka da wannan lokaci.
To, barkanmu.
Professor, bari mu fara da jin wane ne Professor, ya aka fara rayuwa ne?
To, Dr. Sadiq Umar Abubakar Gombe. To, an haife ni a jihar Gombe, a cikin garin Gombe, wanda na yi karatuna na firamare da sakandare duka a jihar Gombe, wanda na zo ni Kaduna Polytechnic, na yi karatu na diploma da karatu na gaba da diploma. Na je ni na yi karatun da ake cewa postgraduate diploma da masters a wasu ɓangarori daban-daban. Sannan kuma zuwa PhD, wanda shine dai ƙarewa ƙurewa a harkan karatu. Sauran abubuwa duk kamar abubuwa ne na siyasa. Amma wannan matakai, digiri na ɗaya, na biyu, na uku, su ne matakai da ake cewa a karatu, wanda an ce mutum dokta, to shine ƙurewa a karatu. Wani tsari na professor ko makamantansu wani abu ne na daban, wanda akasari ma dai ire-ire na ire-iren su Dr. Bugaje da sauransu ba damuwa suka yi da makala wannan sunan ba.
Bala Usman.
Su Dr. Bala Usman, wanda dai kuma kusan ni din ma a cikin wannan layin nake, insha Allah.
Masha Allah.
To, bayan wannan an yi dan gwagwarmaya na siyasa tun siyasan makaranta da ake cewa student unionism, ƙungiyar ɗalibai na Jami'a, wanda mun taka iya rawar ganin da za mu taka, mun ba da irin gudunmawar da muka bayar a matakai lokacin da muka yi karantarwa a jami'a Kaduna Polytechnic har zuwa wasu jami'o'i.
jami'a.
Mun yi taka rawar gani da na kasance a cikin ƙungiyar neman 'yancin fafutuka na malamai na Polytechnic na ƙasa, wanda har na yi sakatare na ASUP. Sannan daga baya aka shiga gwagwarmaya na harkokin siyasa tun lokacin UNCP. Na zama mataimakin babban sakatare na gudanarwa na harkokin zaɓe a da ake cewa National Organizing Secretary. Na zama Deputy National Organizing Secretary a UNCP, wanda a wancan lokacin babban memba ne na babbar majalisa ko zaure na gudanarwa na jam'iyyar UNCP da ake cewa National Working Committee, wanda yanzu ma a National Working Committee nake shekara 34 da uku da huɗu. Ina daga cikin waɗanda suke cikin National Working Committee na jam'iyyar UNCP a lokacin General Sani Abacha. To, wannan dai shine kaɗan daga cikin gwagwarmaya da muka yi a harkokin siyasa har muka dawo muka kafa ita wannan jam'iyya ta SDP. Babangida ya kafa ta da decree na soja, wanda ta shuɗe tare da shi bayan rusa zaɓen 1993. Bayan wannan lokaci da ya yi stepping aside, kamar yadda ake cewa ya kauce, ya koma gefe nan ya ba da damar ci gaba da al'amura. To, a wannan lokaci Janar Sani Abacha ya zo UNCP, da mu aka yi UNCP. Ina cikin National Working Committee, babban zauren gudanarwa na wannan jam'iyya, da a lokacin ita ce jam'iyya da take sama da kowace a wancan lokacin. To, alhamdulillah, bayan daga baya muka dawo da wannan SDP din. Akwai abubuwa da yawa tattare da tarihin ta yadda muka dawo da ita, da mu da su Professor Fad Otome, su Olu Falae, su Lawan Kasim Funtuwa, su Galli Gazali, su Bala Takaya da dai makamantansu, su Rafson Momo, su Group Captain Sam Ewan, wanda su ne shugabanninta na farko na SDP. A wannan lokacin ni ne shugaban neman mata rajista, wanda Allah cikin ikonsa muka sama ma ita SDP rajista, wanda certificate ɗinta na registration na ƙasa na shaidar ta zama jam'iyya, ni na karɓe shi, yana hannuna. ₦100,000 da aka biya, wanda shine kuɗin da ake biya ta bank draft, wanda yake ba za a mai da su ba ko da bata samu rajista ba, ni na biya wannan kuɗin, sunana ne akan wannan receipt. Receipt daga ainihin hukumar zaɓe ta ƙasa, an biya 100,000, wanda ya biya Sadiq Umar, Dr. Sadiq Umar Abubakar Gombe, dan rajista wa wannan jam'iyya. Certificate na rajistan nan yana hannuna, yana INEC.
Ainihin babban taronta na farko da aka yi na ƙasa na tabbatar da ita jam'iyya ce, ni ne shugaban wannan convention da ake cewa babban taron ƙasa na jam'iyya, aka yi shi a gama lafiya. Sannan haka kuma ni na zama sakataranta, babban sakatare na gudanarwanta da ake cewa national secretary, na tsawon shekara 2 a matsayin sakataren riko. Sannan aka yi zaɓe na ƙasa, babban taronta na ƙasa, aka zaɓi shugabanni da za su shekara 4, da za a sake maimaita 4. Aka zaɓe ni, zaɓe na tabbacin cewa an zaɓe ni a matsayin shugaba, babban sakatare na gudanarwa, tare da Olu Falae a matsayin shugabanta. Muka shekara 4, shekara 6 ina national secretary jam'iyya, wanda duk waɗanda suke cikin wannan jam'iyya a baya-bayan nan, musamman shi shugaban da aka dakatar, aka ba shi dama ya zo ya kare kansa bai ba, aka kore shi, shi Shehu Musa Gabam, yana PDP, yana yaron shugabannin PDP, yana yaron su Rimi, yana yaron su Jerry Gana, yana yaron su Tunde Adeniran, yana yaron su Mantu. Yayin da ni dan da na fara a jam'iyyar SDP, ba a matsayin yaron wani na fara ba, na fara ne a matsayin wanda shine jagora a nema mata rajista, wanda da aka mata rajista shine sakataranta, babban sakataranta na farko na Najeriya akan harkan gudanarwanta. Yana record ɗin nan, ba wani abu ba ne sabo, yana nan a INEC a rubuce. So shi yasa abun mamakin aka zo wasu aka ce baya ma, ba ma dan jam'iyya ba ne a ciki. Duk wani dan jam'iyyar SDP a Najeriya da yake da katin SDP na shaidar zama dan jam'iyya, ba jam'iyya wacce soja suka yi ta ba, a'a, jam'iyya wacce take a tsari na demokradiyya, tsari na kundin tsarin mulki, aka tabbatar da shaidar ita jam'iyya ce da jama'a suka taru suka hassasa kayansu. Duk wanda yake cikin wannan jam'iyya a farko farkonta, shekara 1, 2, 3, 4 zuwa 5, 6, katin da yake riƙe da shi na shaidar ɗan jam'iyya, sa hannun Olu Falae da sa hannuna ne akan katin wannan jam'iyya. To abun mamaki ne, amma saboda yanayinmu na ƙasa da yadda ƙasar take, ana tafiyar da al'amura ne kan propaganda, kan jahilci, kan son zuciya da ƙarerai da sauransu. Har wasu wanda bayan mun harsasa jam'iyyar SDP ta zama abin da ta zama, ta zo ta yau a lokacinmu an yi zaɓe, mun samu waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar SDP a zamaninmu na Falae da ni. Mun samu waɗanda sanatoci ne ma a majalisar dattawa, sun fito sun bar jam'iyyarsu sun dawo cikin jam'iyyar SDP yayin da aka samu rikice-rikice a jam'iyyarsu, su Sanata Odunsi, su Sanata Tutare, su Jerry Manwe, su Kwamoti Laure sun ci zaɓe a zaɓen nan a cikin jam'iyyar nan, su memba Honorable Busari daga Oyo. Duk waɗannan a zamaninmu suka zama 'yan majalisan tarayya da dattawa da na wakilai a Najeriya. Sannan an ci zaɓe a Adamawa, wanda minority leader na House of Assembly na Adamawa, wadda take 'yar Numan, a ƙarƙashin jam'iyyar nan cin zaɓe ta yi, ba wai naɗinta aka yi ba. Kwamoti Laure a 2015 cin zaɓe a Numan Demsa Guyuk, ya zo majalisa, ya zama shugaban majalisar tarayya na mai kula da ɓangaren shari'a, aka rantsar da shi a majalisa. Duk wannan tarihi na nan. Amma aka tashi sai ka sa mutane, saboda renin hankalin mutane, su ɗauka kamar su suka haifar da jam'iyyar nan, suka zo har ma a rinka cewa wai mu ɗin nan mu ne koma baya, ko mu ba a ma san mu a jam'iyyar ba.
Ko ku ne baki.
Ko mu ne baki a cikin jam'iyya. Abun da muka rena, muka haifa, muka rena, muka gudanar har ta kai matsayin da ta kai, yayin da suka rasa matsuguni a jam'iyyarsu ta PDP, suka shiga babban taron zaɓenta na ƙasa, suka faɗi zaɓe suna goyon bayan Adeniran, suka zo suka shigo SDP, su Jerry Ganan nan, su Adeniran nan, su Professor Rufai Ahmed Alkali da sauran suka shigo SDP. Lokacin shi yana yaron gidansu ya tarako su suka shigo jam'iyyar nan. Ba mu ce komai ba har aka zo ka samu kanka inda ka samu kanka. Abun da muka hasasa, ka zo ka ci arzikinsa, kai duk inda za ka kai, ita ce ofishinka, ita ce shagonka, ita ce kasuwarka, ita ce komanka. Amma yau aka ce waɗannan mutane su ne suke ce mana mu baƙin haure ne. Amma wannan ba shine ba. Ita siyasa ta gaji irin wannan, musamman a wannan ƙasa tamu da irin abubuwa kullum suna nan a birkice, a gurgunce. Mutane ba sa son masu san me abu na zahiri. Wannan labaran da nake baka, in ka je ka hukumar zaɓe za ka same shi a rubuce. Mutum 24 da aka suka sa hannun su, signaturen su da rantaba hannunsu da shaidar su na cewa 'yan ƙasa ne, Da matsakinsu da sauransu suka cika da adireshinsu da komai wanda aka ba wa jam'iyyar na rajista. Muna ciki har yanzu kuma wannan abu a canja shi ba, don ba wata sabuwar jam'iyya ce aka yi ba. Shekara yadda muka shekara 8, 9, sannan suka shigo jam'iyyar nan 2018. Daga lokacin ne har zuwa suka yi abin da suka yi a shekara 7 ɗin nan, wanda ya kai ga aka same su da wasu abubuwa na yi wa kundin tsarin mulkin jam'iyya karan tsaye da babakere da sama da faɗi da sace-sacen kuɗin jam'iyya da sauransu. Aka dakatar da su, aka ba su dama su zo su kare kansu a dakatar. Wannan abin da nake riƙe da shi shine kundin tsarin mulkin jam'iyyar SDP, wanda ba wanda muka yi na farko ba. Jam'iyya karan tsaye ko aka same shi da sama da faɗi ko babakere ko cin amana ko sata ko mai na kuɗin jam'iyya ko makamantansu, aka same su da wannan laifuka, aka naɗa kwamiti, babban kwamiti na jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Abubakar Sadiq Liman, wanda ya yi aiki na sojan sama har ya kai matsayin general, kuma record ɗinsa suna nan, da sauran 'yan jam'iyya, manya-manyan 'ya'yan jam'iyya a matsayinsu na kwamiti su zo su gudanar da bincike akan wannan zargi da ake, bisa amincewarmu da yarda da cewa shi mutumin da aka ce ana zargi kullum za ka ɗauke shi wankekke ne bisa ga tsari sai an same shi da wannan laifi. Yaya za a same shi da laifi? Ga shi nan a record yana nan, ga statement na account na jam'iyya, ga abun da kace a shekara abun da kuka samu miliyan 32, ga abun da record na ainihin Zenith Bank statement of account ya tabbatar, an samu kuɗi kusan miliyan 626 sun shiga asusun nan sun fita. A Zenith, a First Bank an samu miliyan 100 da wani abu, in ka haɗa miliyan 700 da wani abu. Wannan kan wannan account guda biyu kacal. Zo ka kare kanka. Yaya aka yi kuma kuka ba wa hukumar zaɓe shaida a ƙarshen shekara cewa miliyan 32 ne ya shigo a ainihin binciken da aka yi na jam'iyya da kuka ba da rahoto wa jam'iyya, wa hukumar zaɓe? Zo ka kare kanka. Mutanen nan a nan inda nake zaune, babbar fadar babbar zauren majalisa na yin taro na ƙasa da ake cewa National Headquarters, a nan muke. Wata 4 da ya wuce zuwa 5, na tabbatar kuna zuwa wannan ofishin jam'iyya, mu kuke samu a ofishin jam'iyya. Ofishin nan shine ofishin da aka yi wa jam'iyya rajista da shi a hukumar zaɓe. Duk wani wanda zai sadar da wani abu da jam'iyya, nan ofishin ya kamata ya zo, ko zai rubuto ne ta adireshin wannan ofishin da yake namba na 17 a Nairobi Street, off Faraku Crescent, off Aminu Kano Crescent. Nan a nan muke. Wata 4, 5 da suka wuce a nan ake zo a same mu. Duk wani mai ikirarin wani abu akan jam'iyya, shi ba mu san ina ne ofishinsa ba. INEC ta san wannan shine babban ofishi na rajista na jam'iyya, nan ya kamata ta rinka kawo mana takarda na taro ko na wani abu da ya shafi jam'iyya. Abun mamaki, saboda lalacewa da yanayi na irin wannan ƙasa, saboda al'amura na cin hanci da rashawa da babakere da ma renin hankalin al'umma da saɓawa kundin tsarin mulki na ƙasa da kundin gudanarwa na harkan jam'iyyu da zaɓe da ake cewa Electoral Act, da ma tsari na ita kanta hukumar zaɓen na gudanarwa, sai ka samu a yi wani abu na hukumar zaɓe, a ɗau takarda a kai wa mutum a gidansa. Bayan muna nan National Working Committee ɗin nan mutum 15 ne, mutum 11 ko in ce 12 sun rantaba hannu akan dakatar da waɗannan mutane da cewa su zo su fuskanci majalisar jam'iyya su amsa tambayoyi da ake musu. Wannan ita ce takarda na dakatar da shugaban jam'iyya a matsayin an dakatar da shi ya zo ya amsa abin da ake tuhumarsa da shi. Wannan ita ce, ga sunansa, ga komai, za ku ɗauki hoton wannan ku gani. Ga takarda na cewa sama da faɗi, babakere, sace-sace da cin amana na kuɗaɗen jam'iyya da aka yi, wane wane da wane gashi. Ga sa hannun mutum 12 'yan babban zauren majalisar gudanarwar jam'iyya sun sa hannu akan wannan takarda na cewa ga abun da aka same ka da shi laifi, an dakatar da kai, ka zo kare kanka. Wannan kuma bai faru ba sai da tsari na 19 na jam'iyya ya ba wa ita hukumar gudanarwa na jam'iyya, article 19 da ake cewa suna da ikon Su gudanar da bincike, su dakatar da gashi nan discipline na jam'iyya. Ya ba da hurumin a gudanar a dakatar da mutum an same da sama da faɗi da babakere ko sacaci ko wani abu a jam'iyyance. In an ba da wannan dama, a ba shi damar ya zo ya kare kansa bisa adalci. Wannan shine muka yi, muka naɗa kwamiti. Kwamitin nan yayi sati 2, kwana 14, kullum daga ƙarfe 8 na safe har zuwa magariba suke zama, zuwa 7 na magariba har 8 zuwa isha. Aka yi sati 2 ana wannan abu. Ran da za a rantsar da wannan kwamiti, ga bayanan da na gabatar na cewa shugaban jam'iyya na riko, kuma wannan shugabanci na riko ba wai zaɓe na aka yi ba. Ni abin da aka gabatar, aka bani, aka zaɓe a kai shine mataimakin shugaban jam'iyya na shiyar arewa, wanda wannan shugaba da aka dakatar shekaransa 3 yana shugaban jam'iyya, shekaransa 3 yana babban sakataren jam'iyya ko 4, sannan ya zama shugaban jam'iyya. Ya shekarun nan gaba ɗaya bai naɗa mataimakin shugaba na shiyar arewa da mataimakin shugaba na shiyar kudu da babban sakataren gudanarwa na kuɗi na jam'iyya ba, saboda a nan ake ta sama da faɗin ake babakere. Sannan kundin tsarin mulki ya ce lokacin da aka dakatar da kai, ko mutuwa ko wani abu ya faru na hatsari na wanda ba shine ba, wanda yake mataimaki daga shiyar da ka fito ne zai gaje ka, ya shiga kawai ya maye gurbin ka sai an gama binciken da ake. Sunanka shugaban jam'iyya, sunan wancan shugaban jam'iyya na riko, sunanka shugaban jam'iyya da aka dakatar. Ba mu taɓa ce muna ta baba da wannan ba. Lokacin da ka wanke kanka akan zarge-zarge da ake maka, sai ka dawo ka ci gaba da mulkinka. Lokacin da baka wanke kanka ba, kai akasi, aka same ka da wannan laifuka, sai ka tafi ko jam'iyya ta ladabtar da kai. Jam'iyya ta yi wannan. Ni kundin tsarin mulki ne na jam'iyya kashi 13 da ake cewa article 13.2, wanda ya ce daga lokacin da aka dakatar da shugaban jam'iyya, wanda yake mataimakinsa daga shiyar da ya fito zai mai gurbin sai cika wannan gurbin. Ba zaɓensa aka yi ba, kundin tsarin mulki ne ba da wannan hurumi. Shi ne na shigo. To abun mamaki, sai mu ji 'yan jaridu ire-irenka da makamantansu suna cewa wai akwai ɓangaranci a jam'iyya. Kamar ne yanzu Betta Edu ta yi wani laifi, shugaba Tinubu da yake da hurumin naɗa ta ya dakatar da ita, sai ta je ta ce, a ai ni yanzu ma na kafa tawa gwamnatin a gefe, ni ma yanzu na zama shugaban ƙasa, ni ne ma Tinubu. Kamar yadda yaron nan da yake shugaban riko na jihar Gombe na tsawon wata 3 kacal aka bashi ya yi wata 3 ya riƙe, ga takardar nan aka bashi wata 3 ka zama shugaban riko na jiha, wata 3 bayan ka shigo jam'iyya tare da ubangidanka. Ya yi Modibo, Adam Modibo, ya yi wata 3 nan daga watan 2, 28 ga watan 2 zai kai 27 ga watan 5, wa'adinsa na wata 3 ya cika. Saboda haka an dakatar da shi, sai an sake bashi ƙarin wa'adi. Ba a bashi ƙarin wa'adin nan ba, ya zo ya ce na yi taro, na naɗa kai na shugaban jam'iyyar nan na Najeriya, kuma na kori ma duk wanda yake gun. Bayan jam'iyyar nan ba wai a tasha ake gudanar da ita ba, tana da kundin tsarin mulkin ta gashi nan da aka yi rajistansa ga hukumar zaɓe, tana da ofishinta da aka yi rajista ga hukumar zaɓe, tana da membobinta wanda sunan nakin su yake hukumar zaɓe. Su suka yi zama suka yi wannan hukunci na naɗa mu, su suka yi zama suka yi wannan hukunci na dakatar da shugaba saboda yawa kundin tsarin mulki karan tsaye na jam'iyya da na ƙasa da na gudanarwa na jam'iyyu. Ya yi an same da laifi na babakere da sata da ɓarna da sauransu a jam'iyya da cin amana, aka dakatar da shi, aka ba shi dama ya zo ya kare kansa. Wallahi lokacin da muka gabatar da bayanai na naɗa wannan kwamiti, abun da na ce ga ta nan, duk da a turanci ne, mun naɗa ku kwamiti ku binciki waɗannan mutane, ku yi mu'amala da su cikin mutuntaka, ku girmama su don shugabanni ne, ku tsare mutuncinsu, ku tabbatar kun yi bincike na gaskiya na haƙiƙa, ku tabbatar cewa duk abin da ku gani, in fari ne ku faɗe shi fari, in baƙi ne ku faɗe shi baƙi. Kar ku duba matsayinsu ko kuma cewa ana ƙoƙarin bita da ƙulli ne waninsu. Shugabanni ne, sun ba da iya gudunmawar da suka bayar a baya. Yanzu an same su da laifi na cin amana, na babakere, na sama da faɗi wa jam'iyya da kundin tsarin mulkinta. Ba hakki ne ko hurumin mu ba ne, hakki ne na dukkan miliyoyin 'ya'yan jam'iyya da suke ƙasar nan. Dole mu tsare hakkinsu. Ko mun ce mun yafe wannan hakki, a gurin al'umman bai yafu ba, a gurin Allah yana nan. Ku tuna kuma wannan aikin da za ku yi bayan kun yi shi kun gama, abun tambaya ne a gare ku, tarihi zai tambaye ku.
Al'umma za ta tambaye ku. Allah Subhanahu wata'ala nan gobe kiyama zai tambaye ku ga wannan abu da kuka yi na hukuncin nan. In kun yi wani abu na son zuciya, ku musu adalcin da ya dace. To wannan shine abun da na faɗa lokacin da muka rantsar da wannan kwamiti. Ga sa hannuna, ga bayanai, zan ba kwafi ɗinsa ku je. Aka baka dama, zo ka kare kanka. Duk mutumin da yake ɗan mutunci, ɗan halal, aka zarge ka da sata da ci amana da sama da faɗi da babakere da kuɗin al'umma da sauransu na jam'iyya, wallahi ba sai an gaya maka ba, aka ce ga dama, zo ka kare kanka. In baka da wani bunu a gindi ko baka tunanin akwai wani abu da kake so ka koye, me zai hana ka zo ka kare kanka? Kuma jam'iyya ce ta naɗa, jam'iyyar nan kuma a cikin ta kake, jam'iyyar nan kuma bisa kundin tsarin mulkin ta na gudanarwa da sauran dokoki take tafiya. Me ya hana? Ya ƙi ya zo. Aka zo har aka kore shi. Bayan an kore shi, har yanzu yake ikirarin cewa ni ne dai shugaba. Ko hukumar zaɓe, saboda renin hankali, kamar mu 'ya'ya ne na hukumar zaɓe. Mu ba 'ya'yan hukumar zaɓe ba ne. Ran da Mamur, yadda Mamur ya yi shugabanci ya tafi, yadda a mafitan yanzu aka ɗauko shi daga jami'a aka ba shugaban hukumar zaɓe na Najeriya, matsayinsa na ɗan Najeriya mai cikakken iko a matsayin na ɗa a ƙasa. Haka muke 'ya'yan Najeriya. Mu ba yaran wani ba ne. Ba wai hukumar zaɓe ne ta naɗa mu ko kuma ainihin mu wani department ne na hukumar zaɓe ba. Jam'iyya ce mai zaman kanta. Saboda aiki na gudanarwa, yanda kundin tsarin mulki ya ba shi damar ya tantance, ya yi zaɓe, ya ce an zaɓi Tinubu shugaba, bayan Tinubu ne ya naɗa shi.
In Tinubu ne ya ci.
Tinubu in shi ya ci, kundin tsarin mulki ya baka wannan iko. A kansa muke tafiya. Mu 'ya'ya ne na Najeriya. Mun yi aiki a matakai daban-daban a matakin ƙasa. Alal misali, Olu Agunloye da yake national secretary ya yi minista har kashi biyu. Minista ya fi shugaban hukumar zaɓe sanda a yanayin da aka yi, amma kuma aka bawa saboda dama na doka, aka ce shugaban hukumar zaɓe ka tantance, ka zaɓi sanatocin nan, ka gabatar da su akan sun ci zaɓe in sun ci, ka gabatar da Tinubu akan ya ci zaɓe, ka gabatar da gwamnoni. Daga ka gama wannan aikin fa, Tinubun da ka gabatar kuma ka tantance ka ce shine shugaban ƙasa, zai kuma ɗau sunan kai kai majalisa ta kuma tantance ka, kai da ka ba su satifiket na cin zaɓe. Tinubun da ka ba satifiket cin zaɓe zai iya ce na cire ka yau, ka kuma ciru in an kai majalisa an tabbatar.
An tabbatar.
To in babu doka da oda da kundin tsarin mulki da yake gabatar da mutane, ba za su zama abin da ake cewa kaman kara zube a cikin jeji yadda dabbobi suke ba. Doka ce da oda ta ajiye mutane. Amma don lalacewa wai sai aka ce bayan duk mun bi ka'idodin da ya kamata, mutum 15 na gudanar da ayyukan jam'iyya, kundin tsarin mulkin su ya ba su dama, kundin tsarin mulkin ne yana gaban hukumar zaɓe, kuka ce ba mu yadda ba. Har yanzu mun ce mu gaban muka sani, ai mu ba ruwanmu da ku. Sai muka ce to tunda kun ki, akwai madafa na iko na shari'a da yake da iko in kuka ce za ku yi kundin tsarin mulki na jam'iyya ko na wani gudanarwa karan tsaye. Muka kai ku saboda za mu sa 'ya'yanmu da su yi takara, kuka ce ba za ku karɓe su ba. Muka kai kotu. Kotun nan, babban kotun tarayya ta ƙasa, ta ce dole ba ku da hurumi in mun yi hukunci ku ki. Dolen ku, dokar da ta ajiye ku ita ta ajiye mu, kuma mu ma dokar da muke gudanarwa a kanta ta ba mu dama mu yi abin da za mu yi, kuma mun masa rajista da ku, dole ku karɓa. INEC don raina hankali ta ce ta ɗaukaka ƙara saboda wani buƙata na Mahmud, ko buƙatar mun fito yanki ɗaya ne da wanda ake zargi akan abu, kuma ma an yi hukunci akan sa. Ina ruwanka a matsayinka na wanda ya alkawari zai kare kundin tsarin mulkin ƙasa, zai tsare amanar wannan aiki da aka baka? To yau ina aikin yake? Ba ya tafi ba? Ya sa ka zama kafi mu zama ɗan Najeriya ne? Mu ma 'yan Najeriya ne. Ni ɗin nan da nake zaune a nan, zaɓe mai zuwa in na yi shawaran tsaya takarar shugaban ƙasa, zan iya tsayawa, kuma 'yan Najeriya sun aminta za su zaɓe in kada Tinubu zaɓe, kuma in naɗa shugaban hukumar zaɓe, in naɗa duk wanda za a naɗa ɗin nan. Kuma su ma in na yi wani abu zo su ce zo kai ma ka gurfata, ka ba da, ka kare kanka ko ka ƙi. Wannan shine ya tara mu a matsayin mu na 'yan ƙasa. Mu ba 'ya'yan hukumar zaɓe ba ne. Abin da muka yi bisa ƙa'idoji muka yi duk ga sunan, ga takardun da muka yi ta rubuta hukumar zaɓe ɗaya bayan ɗaya, ga sunan, muna gaya musu abubuwan da muka yi. Ba mu taɓa yin abu da ka ba. Na tabbata a tarihin siyasar Najeriya zai yi wahala a ce dan mun samu wannan bayani a gun su kansu ma'aikatansu, a ce jam'iyya cikin wata 5 ta rubuta wasiƙu da bahasi, ta haɗa takardu, ta bayar bisa hujjoji na kundin tsarin mulki na ƙasa, na hukumar zaɓe, na kundin tsarin mulki na gudanarwa na jam'iyya da na kundin tsarin mulkin jam'iyya. An rubuta musu ɗaya bayan ɗaya, ana bibiyan su, ga abin da muka yi, Ga dokar da muka dogara ga ita muka yi wannan abun da muka yi, ta ba mu dama mun yi, kuma jam'iyyar nan tamu ce, ba jam'iyyar ka ba. Kai kuma a matsayinka na shugaban hukumar zaɓe, mu'amala ce tsakaninka da mu, ka rinka sa ido ka ga muna abun da muka yi yayi ba ba. Wallahi duk wannan abubuwan mun yi da su. Taro da za mu yi, ga ta nan mun rubuta musu, ga sa hannun INEC sun karɓa. Za mu yi taro na lokaci kaza don za mu ɗau mataki akan wannan shugaba da sauransu. Ku zo ku tara. Ba su zo ba, suka ƙi. Muka yi taron mu, kuma ba kundin tsarin mulki da ya ce sai an ce sai kun zo ma abun ya zama daidai. In ba ku zo ma abun da muka yi yayi daidai. Ga wannan wanda SA a ruwa, babban lauya da ake cewa SAN, muka sa ya kai su ƙara akan cewa dole su yadda da abun da muka yi a matsayinmu na jam'iyya na tsaye da 'yan takara da sauran abubuwa da duk muka gudanar. Muna da hurumi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da namu kundin tsarin mulkin na gudanarwa wanda mun yi rijista da hukumar zaɓe. Aka ba mu hukunci akan cewa muna da iko, muka kada INEC a wannan hukunci. INEC ta ɗaukaka ƙara. Ga takarda nan, kotun babbar kotu ta ainihin a appeal court da ake cewa, ta je ta yi hukunci, ta tabbatar mana da cewa wannan abu da aka yi, hukuncin da babbar kotu ta tarayya ta yi daidai ne. Ta yadda da wannan, kuma ta tabbatar da cewa mu ne muke da iko akan tsarinmu. Kuma ainihin babbar kotun koli da ake cewa kotun Allah isa ta Najeriya, Supreme Court, ta yi hukunci duk al'amura na jam'iyya, jam'iyya ita take da hakkin ta gudanar da al'amuranta na cikin gida. Ba wata INEC, ba wani ko Tinubu ko Akpabio da yake shugaban majalisar tarayya, ba ya da iko ya kutsa ya shigo jam'iyyar SDP ya ce mana ga yadda za mu gudanar da jam'iyyar mu. In muka yi hukunci akan al'amuran jam'iyyar mu, ba ya da iko ya ce na yadda ko ban yadda ba. Mu muke da ikon abin da muka yadda. Shi yasa Akpabio zama sanata, bai takara ba a Akwa Ibom, a senatorial district ɗinsa. Shi yasa Ahmed Lawan ya zama sanata, bai yi takara ba, an san waye ci zaɓen. Aka zo aka ce an gabatar da aka kai kotu, kotu ta ce wannan hurumin jam'iyya ce, in ta kawo karenta ko kadangarenta ta ce shi ne ɗan takaranta, sai jama'a su je su ce a'a, sai dai kotu tantance wannan ba mutum ba ne. Shi yasa kawai za mu ce ba mu yadda ba a kawo mutum mai halin kare ko mutum mai halin alade a ce shi ne. Amma dai tunda ba mutum ba ne, an ce sai mutum ake tsayarwa a matsayin shugaba ya takara. Wannan shine kaɗai. Amma kuma bayan haka bai sai ce ku canja wannan ba ku jam'iyya. Jam'iyya ita take da hurumi akan al'amarinta. Saboda haka alhamdulillahi mun yi abin da muka yi. Ya rage yanzu ku 'yan jarida, ku da kuke al'amuran gudanarwa na ƙasa, ya je ku yi wannan da sauransu. Babu wani dalilin da zai sa wani ya je wani abun da ba shi ne ba a wannan al'amari. So wannan abun da muka yi, mun yi shi bisa yarjejeniyar kundin tsarin mulkin da komai. Muna son yanzu abun da ya rage muku, ku ne 'yan jarida, abun da na faɗan nan duka, ku je hukumar zaɓe ta san mu shekaru 10 da ta wuce, da mu da su Shehu Gaban wata riga sani a cikin jam'iyya. Bare Modibbo da aka ce wai ya zo wata 3 na riko, yau yayi wata 3 na riko, ba a sake ba shi wa'adin ci gaba da riƙon ba, aka sallame shi. Wai shi ne ya ce akwai a kundin tsarin mulkin jam'iyya ko na gudanarwa na INEC ko na tarayya da wani haka kawai zai tashi je ya zauna ya kira taro ya ce na yi ku, na kori shugabannin jam'iyya, na naɗa kaina, kuma ma hukumomi suna nan, a bar shi ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. Bayan sun yi wannan, sun zo ofishin nan, sun ɓalla ofisoshi a nan, sun ɗebi kayayyakin jam'iyya. 'Yan sanda ba mu wasu suka kama su da kayan nan a cikin motocinsu, suka tafi da su babbar hukumar su na gudanarwa na bincike. Washe gari aka kai su kotu, kotu ta tabbatar da laifinsu, kotu ta kai su prison, suka yi sati guda a prison, aka fito. Yanzu haka ana ci gaba da shari'a akan wannan karan tsaye da ainihin ta'addanci da suka yi da wa jam'iyya da cin amana. Suna ƙoƙarin gabatar da wannan criminal case ɗin, yana gaban kotuna guda biyu, ɗaya a Kuje, ɗaya a Kawo.
Dakta, bari mu dakata nan kaɗan numfasa, za mu tafi hutun rabin lokaci.
Shirin Mazan Jiya guda ne daga cikin manyan shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke zantawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya da faɗi tashin rayuwa.
Domin jin irin nasarori, ƙalubale da kuma hanyoyin da suka bi wajen samun nasarar rayuwarsu. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa, tsofin jami'an tsaro, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, manoma da masu riƙe da masarautun gargajiya domin jin tarihin rayuwarsu da gwagwarmayar da suka sha kafin kaiwa matakin da suke riƙe da shi a halin yanzu. A cikin shirin Mazan Jiya muna tattaunawa da masana a fannoni daban-daban domin matasanmu su faɗaka sannan su tashi tsaye domin cimma burikansu na rayuwa. A cikin wannan shirin mutanen da suka samu nasarar rayuwa na baiwa matasa shawara domin nusar da su yadda rayuwa take. Kada ku manta muna kawo muku shirin Mazan Jiya a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare, sai kuma maimaitin shirin da yake zuwa muku a kowace ranar Asabar da Litinin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkan ku da jimirin kasancewa tare da mu. Shirin nan ne na gidan talabijin na Tozali TV, idan ku a ko'ina, tare da ni Muhammad Iskil Abdullahi. Kuma yau bakon namu wato mukaddashin shugaban jam'iyyar nan ta SDP da ke nan Abuja, Najeriya. Kar a manta, SDP kamar yadda ya bayani ta yi takara ko kuma an santa tun lokacin sojoji. Hasali ma marigayi MKO Abiola a kan ta yi takara a shekarar 1993, kuma zaɓen da aka ce shi ya lashe zaɓen, kuma zaɓen da ya fi kowanne tsafta har kawo yanzu. Mun ji bayanai da ya yi na batutuwa da suke taso a wannan jam'iyya. Yanzu dai mutane sun zama ala basiratin, sun gane yaya ainihin abin yake. Dakta, ina son kai ma masu kallon mu bayani saboda su ƙara fahimta. Shi wannan hatsaniya da ta taso da tsohon shugaba Shehu Gabam, menene ya taso da ita ne?
To, abin da ya taso da ita, alal misali, kundin tsarin mulki kamar yadda na baka na jam'iyya, bahasi na 12 da 3 ya ba wa majalisar gudanarwa na jam'iyya da hurumin ta zaɓi mutane ta cika gurbi in akwai wasu mukamai da suke ba a cika su ba. Ya shekara 3 ba yi da mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa shiyar arewa, ba yi da mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa shiyar kudu, ba yi da babban sakataren kuɗi na jam'iyya, wanda ba zai yiwu ka yi gudanar da wannan ba. Duk abin da ake jam'iyya akwai shiga da fita na kuɗi, ana sai da membership card, ana sai da form na takara da waye. Su shekarun nan ba ka da sakataren kuɗi wanda shi ya kamata ya ajiye record na cewa ga abin da ke gudana akan jam'iyya, in an kashe kobo ko ya aka kamata ka ƙi ka yi shekarun nan duka. Sai babban zaure na jam'iyya da ake cewa NWC suka yi taro ranar 8 ga wata za a yi taron nan. Da gangan ya zo ya ƙi ya zo, za a fara taro ƙarfe 1, sai ƙarfe 4 da wani abu ya zo. Da ya zo ma ya san aka je aka kira janareta, wannan dai wasu labari ne daban. Sai aka ya ce bara iya to mu zo gobe mu ci gaba da Juma'a. Ya ce a'a, sai yaushe? Ya ce sai ranar sati mai zuwa. Sati mai zuwa zai zama ran 24 ga wata. Suka ce shikenan, Allah ya kai mu. Nan wannan rana ta zagayo aka sake zuwa za a yi taro 15 ga wata, kai daga 8 ga wata.
Daga 8 zuwa 5.
Za a sake sai 15 ga wata. 15 ga wata aka zo aka zauna a wannan zaure, a wannan kujera da nake zaune a kai, wanda ita ce shaidar shugabancin jam'iyyar SDP na tarayya. Aka zo yana shugabancin taro su 12 NWC, aka rubuta ajanda na yin taro guda 11, daga ajandan farko zuwa ta biyar, wacce ta biyar ita ce ta kawo maganin cika gurbin waɗannan mutum uku da babu. Ajanda ta farko, buɗe taro zuwa jawabin shugaba, ainihin mitin na da aka yi, mai aka gabatar, wasu abubuwa suka taso a ciki da ake cewa matters arising.
Matters Arising, no.
Na huɗu, na biyar Shine harkokin da suka shafi tsakani na shari'a da maganan hukumar zaɓe na matsaloli suka tuhume mu a kansu, na gurabai da aka da ba a cika ba da sauransu.
biyar.
Wasu ma suna tunanin zuwa ƙara za su kai mu ƙara da sauransu. Aka kawo shi, aka ce to dole a cika wannan gurbi guda uku. Babban lauya da yake shine legal advisor, mai ba da shawara akan harkar lauya na jam'iyyar, legal advisor, Ya gabatar da motion na cewa na gabatar da motion a cika waɗannan gurare da yau shekaru wajen nawa babu su, kuma hukumar zaɓe ma ta yi ta tuntuɓar mu a kai.
Harkar shari'a.
Babban kakakin Aderemi Abimbola ya rubuce. Babban kakakin mai magana da yawun jam'iyya da ake cewa National Public Secretary, Rufus Aiyenigba, Shine sunansa yake hukumar zaɓe. Ya ce na goyi bayan wannan bahasi, motion da aka kawo. Sakataren jam'iyya na ƙasa, Dr. Olu Apolo, ya ce a to ga motion nan gaba a gaba, gawa ne ya gabatar da shi, gawa ne ya goyi bayansa, me ake ciki? Zauren majalisa mutum 12 na ranar, mutum 11 ne suke taro, suka zo taro, mutum ɗaya bai da lafiya, shi ainihin mai bincike na jam'iyya, Auditor Clarkson Nandi. Suka ce mun gamsu da wannan. Mu takwas suka ɗaga hannu suka ce mun gamsu da wannan abu, mun yarda da zaɓen mutane. To Dr. Umar Bakar Gombe an zaɓe shi a matsayin mataimaki na shiyar Arewa. Sanata Uba Okechukwu an zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa a shiyar Kudu. Honorable Bello Ado Hussaini an zaɓe shi a matsayin financial babban sakataren kuɗi da bincike da sauransu akan harkar kuɗi. Shikenan. Bam, akwai wani motion wanda ya saba wannan, ai sai ka ce akwai counter motion. Ni ban yadda ba motion ba ka isa ka ce, sai ka ce to na ji wannan motion, ni ma ga motion ɗina. To amma ma a mutum 11, kaddara ma 12 ne, takwas suka sa hannu, 2/3 kenan.
Ba
Dan ka raba 12 gida huɗu, huɗu huɗu ne.
Huɗu huɗu ne.
In ka ɗau huɗu sau biyu shine takwas.
Takwas.
Huɗu ɗaya da yake gefe shine, to amma 11 ne ma, amma ce haka ne. Baka kawo counter motion ba, wani motion da ya saba wanda aka kawo. Sai ya ce na rushe wannan abu. A'a, Na yi overruling.
Ya yi overruling kenan.
To ina yake a cikin kundin tsarin inda ka ce kana da power, iko da izini Ka ce na yi overruling abun da babban zauren nan ya gabatar?
Wa baka wannan yawa, wa baka iko?
A cikin babban zauren nan dukkan ku da shugaba da ciyaman da sakatare da duk sauran membobi, sunan ku membobi, matsayin ku ɗaya. Kamar yadda yanzu a matsayina na shugaban jam'iyya na riko na ƙasa, da ni da kowane memba na NWC yanzu matsayin mu ɗaya. In mun zo zaɓe aka abu, kuri'a ta ɗaya, kuri'an kowa ɗaya. To yayin da aka samu 2/3, ai maganan ma an akwai aiki na hankali ba za ka kawo wani motion ba, amma za ka iya kawo wani motion ɗin don ya zama a cikin tarihi. Sanda aka kawo kaza fa, ni ma na kawo motion na saba wannan. Dan in abun ya zo aka samu aka ka ce to ai mu dama mun ce ba.
Mu dama mun ce,
Shi demokradiyya sai a rubuta ajiye dan gaba, dan tarihi, ba wai zai canja wannan abu ba. Shine ya faru. Bayan an yi wannan, ya tada hayaniya. A ƙarshe hayaniya sauka, aka zo aka ci gaba da meeting, aka fara ajanda ta shida har ta 11 aka gama. Da aka gama, ce to in ba ku hayaniyar da na tasa, na ce zan bugi wannan dattijo ɗan shekara 77 kai babban sakataren jam'iyya wanda ya yi minista sau biyu, ya yi kaza, na ba da haƙuri, a yi haƙuri, ba yanayi na ba ne, dalili ne ya kawo wannan, amma shaiɗan ne, ku yi haƙuri, ku yafe mini. Yana nan a rubuce a cikin Minute na jam'iyya, yana nan gashi a gaba.
Minute.
Aka ce an wuce wannan. To abun da aka yi tsakani da Allah, me ya saura? Sai a rubuta takarda aka yi wa hukumar zaɓe. Mun zaɓi guraren nan uku da bamu cika gurbin su ba shekarun nan duka, yau mun cika gurbin su, gashi nan ku shaida.
Dama kuna mana magana.
Dama kuna mana magana kai. Aka rubuta takarda za a kai hukumar zaɓe, to ka sa hannu ana, shi ma sakatare ya sa hannu anan, sai a kai. Saboda su ainihin hukumar zaɓe ta ce duk abin da jam'iyya za ta rubuta mana sai mun samu sa hannun mutum biyun nan sannan mu yarda da shi. Amma ba wai wata doka ba ce ta dole. Saboda a'a, doka ce da kuka sa wa kanku don sauƙin gudanar da al'amura tsakaninku da jam'iyyu. Amma kundin tsarin mulkin ƙasa da kundin tsarin mulki na gudanarwa da ake cewa Electoral Act da kundin tsarin mulkin jam'iyyun nan bai ce wai ku ku ce dole in wannan bai faru ba abun da aka yi bai yiwu ba. Ba ku da iko. Duk abun da jam'iyya ta yi a cikin zauranta, ita take da hurumi a cikin al'amuranta na gudanarwa cikin gida. Ba ku da iko akai. Ko Tinubun nan bai da iko akan harkar jam'iyya, ko tasa jam'iyyar bare ta wani da baya ciki. Aka kai, Shehu ya ce bai yarda da shi ba.
Bai sa hannu ba?
Ya ƙi ya sa hannu. Ya za a yi? Sai aka ce to shikenan, ai sakatare sai ka sa hannu ka kai, ko a bawa lauya ya sa hannu ya kai. Aka sa lauya suka kai wa hukumar zaɓe, ta buga takarda, mun gani, mun karɓa. Aka hukumar zaɓe ta yi wannan. Bayan hukumar zaɓe ta yi wannan ta gama, me ya saura? Sai a ci gaba da al'amura na gudanarwa na jam'iyya. Abun takaici shine hukumar zaɓe takarda ita ce, a to ai shugaban nan bai sa hannu ba, sai an kawo inda ya sa hannu. Sai muka ce to ai babu, hukunci ne na jam'iyya, kuma majoritinsa sun sa hannu. Shi dama ya ce bai yarda da wannan ba. Ya yi overruling da bayi da hurumi a kundin tsarin mulki. Saboda haka ga sakatare ya sa hannu, shikenan. Hukumar zaɓe ta ce to, ta buga ta karɓa. Ku canja mana sunansa, a cire sunansa a can, tunda yanzu yana suspension, sai mun gama bincike. In mun samu ya Wanke kansa a zarge-zargen da ake masa na sama da faɗi, babakere, sace-sace da cin amanar jam'iyya da karan tsaye kundin tsarin mulki, sai mu sake rubuta muku mu ce mun dawo da shi, wannan abun da ake zargin sa ya wanke kansa, an dawo da shi ya ci gaba. Ni kuma kullum suna na cewa shugaban jam'iyya na riko.
Na riko.
Ban taba cewa ni ne shugaban jam'iyya ba, na riko. Saboda me? Wanda yake kai an same shi da wasu abubuwa da kundin tsarin mulkin jam'iyya ce a dakatar da shi, an dakatar da shi. Ana bincike. Shi matsayina kenan. Ya ce bai yadda ba. A ƙarshe aka naɗa kwamiti ta gama bincikensu, aka dakatar da shi. Zo ka kare kanka, yaki.
Wannan kwamiti da suka zauna, ka ce sun zauna a wannan dandamali.
A wannan dandami, satin su 2.
Su nawa ne suka zauna?
Su biyar.
Suka zauna, sun ga an gayyace shi?
A'a, ai ga takarda da na nuna maka nan ta gayyatarsa. Cewa ka zo ka kare kanka akan zargin da ake maka na kaza, ga ta nan. Ka zo ka kare kanka. In ka zo ka kare kanka shikenan, ya ƙi zo. Da bai zo ba, aka zauna aka gama aka yi hukunci, to an sallame ka.
Dakatar da kai.
An dakatar da kai daga wannan. Ga takardar nan da aka ce an sallame ka, ga ta nan.
To, suspension
Suspension of Shehu Musa Gabam, Clarkson Nandi and Ogbonna Ugochukwu.
Na gane.
Kuka ki Clarkson ya zo ya kare kansa. A ƙarshe aka same shi, shi ne babban auditor na jam'iyya.
Wane ne wane ne Clarkson? To.
Aka same shi da wasu laifuka, aka same shi wasu ya kare kansa. Aka ce to shi kenan. A ƙarshe kafin a ɗau hukunci na kora, ya rubuto takarda cewa na yi abubuwan da suka faru, na ba da kuɗi, sannan kuma ina tabbatar cewa ni na ma ajiye aikin saboda yanayi na rashin lafiya. Don saboda da zo kare kansa ya ce wasu abubuwa ma in na yi su ina manta saboda rashin lafiya da ɗan shekaru.
Allah sarki.
Aka ce to tunda kana da wannan, ai ba zai yiwu kuma ka ci gaba da abu kuma na bincike akan al'amura na amanan kuɗi da sauransu ba. Ya rubuto takarda ya ajiye. Muka ce to wannan takarda da ka rubuto na resignation mun karɓe ta. Na murabus mun karɓe ta. Muna maka fatan alheri. Saura su biyun ba zo suka gurfana gaban kwamiti ba. Kwamitin nan kuma har babban sakataren jam'iyya ɗin shi Dr. Olu Agunloye da sauran membobi sun zo sun gurfana a gaban kwamiti. Kuma an musu bincike akan abin da ake so musu, kuma an same su an wanke su akan abubuwa da aka samu, sun wanke sun kare kansu akai. Saboda haka aka ɗauki matsaya akai, aka kore shi. Bayan an kore shi aka rubuta hukumar zaɓe aka gaya mata. To me saura banda hukumar zaɓe ta yi abin da ya kamata? Hukumar zaɓe ta yi. Za mu yi takara, muka sa sunan 'yan takara muka aika musu, na sa hannu da ni da wancan. Suka ce wa kotu ba za su gamsu da sa nan ba, har yanzu suna tunanin sai sun gama signature sa. Muka kai su kotu. Kotu ta ce muku dole ku sa 'yan takarar nan. Abun takaici sai ran Juma'a washe gari za a yi zaɓuɓɓukan nan guda 16 aka samu kotu ta ba da hukunci. Amma alhamdulillah ta ba da hukunci na tabbacin cewa dole hukumar zaɓe ba ta da iko ta mana kutse, ta kutsa cikin al'amuranmu na cikin gida na jam'iyya. Ko kotun koli na ƙasa ta haramta wa kanta wannan a kes ɗin Jegede da jam'iyyarsa. A ƙarshe aka zo aka ce shikenan. Hukumar zaɓe ta ɗaukaka ƙara saboda ita ya bara a barta ta rinƙa yi wa jam'iyyu hukuncin da ta ga dama ba da karan tsaye da izza.
To fa.
Ta ɗaukaka ƙara kotun da ake cewa appeal court, kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa, ta ce wannan hukunci da ku babbar kotun tarayya ta yi yayi daidai, kuma dole ku aminta da abin da hukuncin da wannan jam'iyya ta yi wa kanta. Yanzu suka ce sun sake ɗaukaka ƙara.
Kotun Allah ya isa.
Kotun koli ta Allah ya isa. To kotun koli ta Allah ya isa nan duk waɗannan kotuna da suke da ita suka dogara da hukunce hukuncenta na baya wajen goma suka yi hukuncin nan. To ina ne ake tunanin za ta je ta ce ta saba wa duk wancan abubuwan da aka yi a baya ƙarya ce ko sun warware kansu? Ba ma so mu ce abin da ake cewa preempting abin da zai zo. Muna jiran wannan hukunci. Amma kafin hukunci dole ne akan hukumar zaɓe ta yi amfani da hukuncin da kotun nan ta yi na ɗaukaka ƙara.
Kotuna guda biyu na.
Sai baya ta sa mu, ta yadda da mu, ta aminta da mu, ta yi me? Ta yadda da mu, ba ta yadda da mu ba. Ga mu nan a wannan babban zaure na majalisa. Ga kujerar nan ta nuna shugabanci na jam'iyya. Ga mu nan a babban zauren majalisar jam'iyya na ƙasa na tarayya. Muna shugabancin jam'iyya. 'Yan jam'iyya sun yadda da mu, sun aminta da mu. Satin da ya wuce kaga ciyamomin nan gaba ɗayansu kaf sun zo sun ba da, sun yi mubaya'a akan abin da muka yi, sun yadda da shi. Koran mutanen nan da muka yi sun yadda da shi. Suna son yanzu suna neman mu bi musu hakkinsu gun hukuma ta kotu. Saboda kuɗaɗen nan da aka yi sace-sace, aka yi sama da faɗi da babakere, aka ci amanar jam'iyya, a nemo musu hakkinsu, a dawo musu da su. A dawo musu da su. Wanda gaba kaɗan wannan abu yana gaban hukumar 'yan sanda, yana gaban hukumar DSS, yana gaban kotu. Muna ci ga mu ci gaba da wasu abubuwa da suka bayyana ma a bayan nan, za mu nemi a dawo da jam'iyya kuɗaɗensu. A cikin wannan abu da muke ciki, Aka samu wani abu ya yiwu a matsayin yadda ake al'amuranmu suke gudana na tsari a ƙasan nan, na yanayi da Arewa take ciki, da kullum Arewa an san uwa ce mai da mama, kullum an san dattawanmu ba dare ba rana suna so kullum su ga mutane suna ɗinke. Aka kira mu wasu manya na ƙasa, iyaye a ƙasa wanda ko a ina a duniya da shekarunsu da ƙwarewarsu na aiki da martaba da mutuncinsu ya kai ko a Amurka ne, da irin wannan mahaukacin da ke Amurka Trump, aka ce yau ku ba da shawarwari. Wallahi suka gaya masa ya saurara, shekarunsu ya kai su, suka ce mana abun nan da yake faruwa a yi haƙuri, a zo kaiwa ne abubuwan nan da ka yi ga su ga su. Ku jam'iyya kuna da hujja tun daga account nan, statement baya ƙarya, bankin nan kuma yana nan. Abubuwan nan da kuke zargi, to a yi haƙuri ku janye. Kai wane, rubuto takardanka na murabus ka bar, saboda su kuma su janye maka wannan abubuwa. A ga me za a yi, inda wasu abubuwa da suka faru ɗin, me za a yi a rage abubuwa don a tsira da mutunci, kuma kar a samu baraka a matsayin ku na 'yan uwa. Duk da
waɗannan manyan mutane
da cewa ai ba 'yan Arewa ne kaɗai a jam'iyyar nan. Shugaban Najeriya bayan mu ma ai 'yan jam'iyya suna da hakki su ce ma ba su yarda ba. Na dawo a matsayina na shugaba da waɗannan membobi na wannan babban zaure sun aminta, sun tabbatar duk abin da muka kawo musu ba surkulle a ciki, ba yaudara a ciki, ba ƙarya a ciki. Suka ce mun yarda don a mutunta wanda suka ɗauko wannan abu da ake so a yi, yi sulhu ai alkhairi ne. Saboda haka ba damuwa. Ka je ka ciyama a madadinmu, abin da ka ga ya dace a yi, ba damuwa. Iyakaci bai wuce an yi an gama, to abubuwanmu da aka samu kuma ga su aka ɗebe-ɗebe da aka mana da sauransu, da aikin ɓera da aka mana da sauransu, da Allah a taimaka, za a ce to a ɗan Muka ce duk ba zai gagara ba.
A ɗan dawo to.
A dai wannan matakin farko muka yi a namu mataki. Wannan bawan Allah saboda jiji da kai da izza da faɗin rai, ya ƙi shi ya yi abin da iyayen nan suka ce masa a bisa shawara, je ka yi tunani mai ka gani.
Shi Shehu Gabam.
Da kansa ya ce jam'iyyar nan ba kayan gado ba ne na ubana, ba ni a haifen da ita ba, na yadda zan yi murabus. Ya zo ya ce wannan magana ba shi sai an yi kaza, sai an yi kaza, ya ta kawo wani surkulle da wayo da tunanin yana da wata hikima irin tasa. Muka ce to, mu muka je muka ce to, a matsayin ku na iyaye muna godiya da karamci da kuka nuna a matsayin da martaba da Allah ya baku a tsakanin mu a matsayin ku na shugabanni. Mun gode, kuma kun ga dai mun nuna halacci na 'ya'ya, mun saurare ku, mun yi abin da kuka ce mai, duk da dai mu muna gaba, amma an zalunce mu, an zalunci al'umma, kuma hakkin nan ba namu ba ne. Kuma ko mun ce mun yafe ma dai za a bar ta a nan duniya mu tafi, amma fa in kiyama ta tsaya sai Allah ya tambayi wannan hakki a madadin al'umma. Kuma ke da kuke al'umma na da hakki bibiya ko a nan duniya a gaba ko a lahira. Mu dai mun yarda. Muka yi. To muna godiya, mu dai mun yi iya namu, mun nuna namu halacci. A ƙarshe dai abubuwa suka zama abin da ba shi ne ba. Kullum ikirarin da yake cewa ni mai biyayya ne, waɗannan iyayena ne, ni ba da abun alfahari da ya wuce su kaza, ya zama maganar banza, maganar kamar ta 'yan amshin shata, ba wani tsari a ciki, ba mutunta a ciki, ba nuna cewa kai ka san ma maganar, ka san ma maganar wannan da sauransu. To waɗannan su ne suka faru. Kuma alamar cewa shine wannan takarda daga zauren majalisar tarayya na Najeriya, Federal House of Reps, kwamiti na maganan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ta turo ita da ta turo takardanta babbar majalisa, babbar headquarter na tarayya suna gayyatar national chairman na jam'iyya. Ga ta nan, wannan da kake gani da koren biro, sa hannuna ne da rubutu wa national secretary a yi shirin za mu je mu gabatar da bahasinmu akan gyaran kundin tsarin mulki. Ni na je na wakilci jam'iyya a taron da aka yi na Najeriya a Hilton na maganar ya za a yi ga matsayin jam'iyya akan kundin tsarin mulki. Wannan National Human Rights Commission, Office of the Executive Secretary, tare da ƙungiyar United Nation na tarayya na ƙasa, Majalisar Ɗinkin Duniya, suka gudanar da babban taro akan ya za a gyara al'amura akan al'amuran zaɓe da za a rinka zaɓe ba tare da mugayen maganganu a tsakani ko na ɓatanci ba. Ga takardar nan da aka turo mana.
Ni na je na wakilci wannan jam'iyya, kusan ma ni kaɗai ne shugaban jam'iyya da ya je gun, sai shugaban IPAC na Najeriya da ya je, Ɗan Talle, Honorable Ɗan Talle. Muka je muka wakilci jam'iyyun nan na Najeriya. Ga takardar nan, gata. Na je wannan taro. Ga WFD, wanda wata ƙungiya ce take ba da gudunmuwa a al'amuran jam'iyyu na haɓaka su da raya da kyautata musu, gyara musu kundin tsarin mulki da yin training akan ya za su yi su zama jam'iyyu sahihai akan al'amuran zaɓe da sauransu. Suka gayyace mu da national chairman SDP na Najeriya. Ga ta nan, ni na karɓe ta. Ni na je wannan taron, muka yi kwana 3 ana gudanar da shi aka yi. Irin waɗannan takardu ga sunan bila adadin, ana aiko su jam'iyya, mu muke zuwa mu wakilci jam'iyya. Abun mamaki da takaici, wai har yanzu mutane suna zuwa suna wani ƙarerai, suna cewa kaza, wai saboda suna da wani kafa a hukumar zaɓen nan. Hukumar zaɓen nan kowa ya santa yadda ta gabata ta gudana. Mahmud shekara 10 nan da ya kowa ya sani da abubuwan da suka faru da harkar zaɓe da sahihancinsa ko rashinsa ko me, a haka aka tafi har aka zo yanzu. Wannan shugaban hukumar zaɓe muna tunanin yanda ya taho daga jami'a, wanda mu ma mun yi aiki a jami'an nan.
jami'a,
Yanzu muna tunanin an ce mutum ya fito daga jami'a kuma babban lauya, wanda muna tunanin sahihancinsa ya sa aka ba shi shugabancin nan. A tunani abubuwan da zai gudanar a gaba su za su tabbatar wannan tunani ya ce da abun da ake tunani ko bai dace ba. To tun daga wannan mataki na gyara akan al'amuran jam'iyyu, na cire kansa a shiga kutse al'amuran jam'iyyu da zai sa ya fara nuna wa 'yan ƙasa a shirye yake wannan aikin. Shi zai sa ya nuna wa 'yan ƙasa ba zuwa ya a matsayin ɗan karen farauta ko ɗan barandan wani shugaba ko ta jam'iyya ba. Idan ya bari daga wannan mataki abubuwa suka fara zama wani abu daban a ƙarƙashin jagorancinsa, to ina tabbatar masa ya fara a gurgunce. 'Yan Najeriya jagorancinsa ba har maganar zaɓe in ya zo, har ma 'yan Najeriya sun gamsu za su tsaya su yi zaɓe a ƙarƙashin jagorancinsa, to yana da ƙalubale babba. Abin da zai taimaka masa shine duk irin waɗannan abubuwa da mutane da suka gabace shi suka yi ta yi a kan bisa son zuciya da wata mu'amala ta kai tsaye tsakanin su wasu da suke cikin wannan al'amura ko suke da tabo a kansu al'amuran jam'iyya, to ya kamata ya wanke kansa akan waɗannan abubuwa. Har ma uwa uba aka ce ga kotu ta yi hukunci akan al'amari, mu ce har yanzu muna ba mu ganin ka cewa ka cire sunan mutanen nan, ka ɗauki sunan wanda kotu hukunci ba, mu muka yi wannan hukunci ba. Kotun ƙoli ta ƙasa gaba ɗaya matsayinka na lauya ta yi hukunci, al'amuran jam'iyya nasu ne na cikin gida, su gudanar da al'amuran su yadda suke so. Kun ba ka da hurumi in suka idan wani ya sa wani bai sa ba hurumin ka ba ne. Ba ka da iko wani kundin ka na cewa yaya nake son yi mu'amala da mutanen nan, wai dole ne kuma sai yadda kake so ku yi mu'amala da su za a yi. Ba zai yiwu ba. A matsayin mu ne 'yan ƙasa wanda suke da
kundin tsarin mulki
da hujjan gudanar da al'amuransu bisa kundin tsarin mulkin ƙasa, bisa babban kundi na gudanarwa da kuma namu kundin tsarin mulki na jam'iyya.
Daga ƙarshe, Dr. Sadiq, wani batu kuke na ci gaba kuka samar a wannan zama naku da kuke na ciyar da wannan jam'iyya gaba?
To, ita jam'iyya a matsayin da muka ɗauka, kamar yadda kwalta take ga yin hanyoyi muhimmancinta, kamar yadda rodi yake a gini, musamman za a yi ginin nan da zai zama mai hawa-hawa, gidan sama ɗora, ka san babu rodi ba zai yiwu ba, dan daga nan daga foundation da sauransu.
gidan sama,
To haka jam'iyyu suke ga dimokuraɗiyya. Su ne tushen dimokuraɗiyya, su ne gishirin dimokuraɗiyya, su ne filoli wanda idan ba su tsayu ba, duk wani abu da za a yi wa dimokuraɗiyya na gini har ta kai matakin samar da shugabanni ko na iko ko na majalisa masu na yin dokoki ko na kafan shari'a da za a samar, in ba a samu jam'iyyu sun daidaita ba, sun tsayu akan al'amura na amana, na gaskiya, na ƙwarewa, na sanin aiki, na ilimi, na yin ayyuka da ya shafi jama'a kai tsaye da suka taru suka harsasa wannan jam'iyyu, to dole a samu akasi a wajen jam'iyya. Dole in aka samu akasi a jam'iyya, za a zo yadda shugabanninta suke gura gurbi, suke mara gaskiya, masu rashawa da cin hanci da cin amana da karan tsaye kundin tsarin mulki da barna ga al'amuran jam'iyya, haka za a zo a tsaye da 'yan takara maɓarnata, 'yan takara ɓarayi, 'yan takara da ba su da ƙwarewan da ya dace, 'yan takara da ba su da amana da ta dace.
Da ya kamata ya cancanci su yi jagoranci, za a zo a tsaye da su, zo suna ba da cin hanci da rashawa da sauransu, a tsaye da su ba tare da cancanci ba, ba tare da ƙwarewa ba, ba tare da sanin madafan aiki da ikon da suke nema su wakilci jama'a ba, a mataki na zaɓe na shugabanci na kai tsaye da ake cewa executive, ko kuma shugabanci na dokoki da majalisa za a samar, wanda 'yan majalisa, sanatoci da majalisar jiha za a samu ba. To shi yasa muke ga a matsayin mu na jam'iyya, matakin farko da muka fara shine mu wanke ita wannan jam'iyyar, mu tsaftace ta daga guragurban 'ya'yanta da shugabanninta a matakai daban-daban. Shi yasa muka binciken nan, muka kafa kwamiti su yi wannan bincike. Muka same su da laifukan nan, muka ce zuwa su kare kansu, suka ƙi su zo su kare kansu. Muka ɗau mataki a kansu na koransu ba sani ba sabo. Shehu ya fito daga shiyar gabar maso Maso gabar, daga jihar Bauchi wacce ta fi Gombe.
Arewa maso gabas.
Da Fulatani ne ɗan uwana, ɗan arewa, musulmi ne ɗan uwana, amma ba inda ko a musulunci ko a arewaci ko a yanki aka ce mutum ya yi abubuwan da ya yi da za ka ɗaga masa. Shi yasa muka tabbatar wa 'yan jam'iyya ba sani ba sabo ba kusanci ba nisanci, duk wanda ya yi ga wani abu da ya shafi kundin tsarin mulkin jam'iyya ko cin amanar jam'iyya ko cin amanar al'amuran gudanarwa nata ko na ƙasa, za mu ladabtar da shi, za mu hukunta shi, kuma za mu ba shi dama ya zo ya kare kansa. In aka same shi a wajen kare kansa ya gaza, za mu ɗau mataki mu hukunta shi, wanda shine muka yi. Wannan ya kai ga cewa 'yan Najeriya da sai su mana adalci, su rungumi abin da muka zo da shi na wannan gyara, wanda akasari a jam'iyyu da yawa yana da wahala ka samu irin wannan abu yana faruwa. Kuma bayan wannan muka zo muke tsaftacewa mukaman da ya ƙi yi. Alal misali, arewa maso yamma shine babban shiya a Najeriya da ya fi kowane shiya, yake da jiha guda bakwai, yake da Kano tumbin giwa, yake da Kaduna da Katsina da Sokoto birnin Shehu da sauransu. Aka zo aka ce arewa maso yamma da duk shekarun da Shehu ya sakatare Shehu gaban da shugaban jam'iyya shekara 3, ba su da mataimakin shugaban jam'iyya mai riƙe da shiyar arewa maso yamma.
Yammaci.
Ba a naɗa ba. Yanzu muka zo muka naɗa. Ba mataimakin shugaban jam'iyya na arewa gaba ɗaya, na kudu gaba ɗaya, da ba sakataren kuɗi da sauran mukamai wanda su ne za su tabbatar da cewa ya za a gudanar da jam'iyya ɗin ma kanta da tsarinta da za a da shi. Mun naɗa su. Jihohi da dama da aka samu ba a naɗa shugabanninta ba, ko an ba su wa'adi ne ɗan wata 3 ya ƙare, ko kuma an same su ma da irin halaye irin wanda aka same shi da su. Mun gabatar da bincike a kansu, mun kira su, mun zo mun dakatar da su, mun naɗa musu shugabanni na riƙo kafin a je babban taro na jam'iyya a tabbatar da shi, kafin a je zaɓe a matakai daban-daban a zaɓi shugabanni. Wannan yana daga cikin babban nasarori da muka samu, mu tabbatar da yanda a Najeriya sai a ce maka mun rasa jam'iyya ɗaya da za mu duba mu ga ya ma tsarin shugabannin ta yake, yaya ma su kansu rekod ɗinsu yake na ayyukan da suka gabatar a baya, ko da su yanda suke a yanzu ina suka dosa. Ya gagara da za a samu wani ideology ko principle da ake cewa a turance tsari tsayayye da ainihin al'amuran tafiyarwa tsayayyu da za su tabbatar cewa ana tafiya akan tsari, ana tafiya akan gaskiya, ana tafiya akan rashin cin hanci da rashawa, ana tafiya akan amana, ana tafiya akan ƙwarewa, ya gagara. To wannan muka ƙoƙarin muka saita, wanda ya sa 'yan jam'iyya a baya ma waɗanda suke ƙafarsu ɗaya a ciki ɗaya a waje suka dawo suka gane manufarmu. Kuma ina tabbatar maka da lokacin da muka shigo zuwa yau, ba wani wanda ya zo wannan ofishi a wata 5 ɗin nan ya ce ina so in zama kaza a jiha kaza, ina neman shugabanci ko a naɗa mu, ko muka ce wa mutane ku turo mana waɗanda kuke gaska cancanta a naɗa muku a mataki riƙo. Wallahi tallahi billahi ba mutum ɗaya da ya zo nan ya riƙo hankacin ko ya ɗauko fiwa wata ya zo mana da shi, muka sa hannu muka karɓa muka ba shi muƙami. Na ƙalubalanci duk wani wanda aka ba wa takarda na shugabanci a Najeriya a yau, a watannin nan 5 namu, ya fito ya gabatar, duk duniya na jin mu. In mun ce ka kawo mana goro, ɓarin goro mu tauna, bare ka kawo mana naira, bare ka yi kaza, su zo su faɗa a baya yaya abun yake. Kayan na sayarwa ne, kayan na kasuwa ne, kayan na yaya ne. Mu a wannan lokaci da muka zo, alhamdulillah, muna bugan ƙirji, muna alfahari, kuma insha Allah a kansa muke za mu ɗore.
Muna godiya ƙwarai Dr. Sadiq Abubakar Gombe, kuma mukaddashin shugaban jam'iyyar nan ta SDP mai alaman farin doki. Muna godiya da damar da aka bamu da kai da sauran abokan aikinka da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Na ga kowan bayan Allah daban-daban sun shigo, ga Muhammad Sabo bakin zaune, shi ma yana zaune da shi aka wannan hira. Abokin aiki Al-Amin Safiyanu shi ya ɗauki wannan shiri. Muhammad Iskil Abdullahi sunana, nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.
Tozali TV, idan ku a ko'ina.